Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labarunmu na yau. Farko ga muhimman kanunsu. Najeriya ta samu nasarar shiga sahun ƙasashe 10 masu ƙarfin masana'antu a nahiyar Afirka. Za ku kuma ji cewa ga alama 'yan Najeriya sun soma ƙagara game da halin ƙuncin rayuwa da ke ƙara ta'azzara ba tare da hango wata alamar sauƙi nan kusa ba. Ganin cewa alƙawuran mahukunta har wa yau bai wuce harshensu ba. Za ku kuma ji cewa rahotanni daga ƙasashen ƙetare na nuna cewa harin ƙasar Ukraine ya lalata jirgin yaƙin Rasha. Jirgin Ukraine mara matuƙi ya dira kan jirgin Rasha mai ɗauke da bam mai cin dogon zango tare da lalata shi kai tsaye. Yau muna Talata, 5 ga watan Safar, shekara ta 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan Agusta, shekara ta 2023 miladiya. Ga cikakkun labaran. Najeriya ta samu nasarar shiga sahun ƙasashe 10 masu ƙarfin masana'antu a nahiyar Afirka. Wannan ya biyo bayan rahoton da Bankin Raya Nahiyar Afirka tare da haɗin gwiwar Hukumar Cigaban Masana'antu ta nahiyar ta fitar. Rahoton ya yi duba da irin tasiri da cigaban da ake samu a masana'antu a nahiyar a ƙasashe daban-daban tare kuma da fannoni da dama. Najeriya ta samu wannan matsayi ne biyo bayan ƙasar da ke yammacin Afirka ta rasa gurbi a jerin ƙasashe masu tattalin arziki a nahiyar, kamar yadda Bankin Duniya ya fitar. Bankin Raya Afirka tare da haɗin gwiwar Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma Cibiyar Masana'antu ta Afirka sun fitar da rahoto da ya yi duba da ci gaban masana'antu na ƙasashe da inganta fitar da kayayyaki tare kuma da faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗe. Rahoton, wanda ya ƙunshi ƙasashe 52, inda Somalia da Sudan ta Kudu ba su cikin jerin saboda rashin samun isassun bayanai a kansu. Hakan ya ba da dama ga Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin masana'antu a nahiyar ta Afirka. Babban aikin hanya da sabuwar gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar, wanda ya taso daga Mega Station zuwa babbar roundabout ta AP2, na tafiya gadan-gadan. Wakilinmu da ya ziyarci yadda aikin ke tafiya, Abdurrahman Abdurrahman, ya labarto mana cewa aikin na tafiya ba kama hannun yaro.
Ana ci gaba da aiwatar da aikin kwangilar da gwamnatin jihar Kebbi ta bayar. Idan dai ba za a iya mantawa ba, a cikin watan nan ne gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ta bayar da kwangila ga kamfanin Habib Nigeria Limited da zimmar gyaran babban birnin jiha har ma da ƙawata shi. Wasu daga cikin al'ummar jihar Kebbi sun nuna gamsuwarsu da wannan aikin, inda suka yaba ma wannan gwamnati akan waɗannan irin ayyuka da ta fara aiwatarwa na alkhairi.
Kuna tare da Alhaji Nasiru Kali. A wannan ayyuka da mai girma gwamna ya ba su, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, aiki ne wanda an na ci gaba ga jiha. Aiki ne wanda ya kamata a ce tuntuni an samu yin shi. To, da zowar shi ina ganin kamar shi ya aiki na farko saboda faɗaɗa jiha Kebbi. Saboda wannan babban birni na Kebbi, wato birnin Kebbi, idan mutane suka lura, waɗanda ke yawo sun sani, jihohi 36 da muke da, jihar Kebbi ita ba ita za ka shigo ko shi ka gane ta kamar local government. Amma a halin yanzu nan mai girma gwamna ya shigo da kishi na shi gyara ƙasa, na shi gyara jiha da ƙauyukansu, kuma wanda yake insha Allahu shina da shiri na musamman wanda zai ƙawata babban birni da kuma ƙauyukanmu, inda ake neman hanya da hanyoyi da wasu abubuwa na more rayuwa. Insha Allahu mai girma gwamna a shirye shike da shi.
Sunana Honorable Azika Zaki. Irin wannan ci gaba a cikin garin birnin Kebbi ko kuma babban birnin jiha, tun inda aka fito tun 1999 da aka dawo mulkin demokradiyya, muke duba, muke so ko muke fatan irin wannan. Amma Allah cikin ikonsa bai kaddara muka samu mai zuciya Masoyin a babban birnin jiha ko jihar Kebbi baki ɗaya ba, ga yadda muke hasashe, ga yadda muke gani, kamar wannan gwamna da Allah ya ciyar da mu shi, a misali ya Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wannan aiki da ake yi, ba ni ba, duk ɗan jihar Kebbi, ɗan birnin Kebbi ko ɗan wajen birnin Kebbi ya gamsu da shi. Wannan shine muke so, kuma shine muke fata, kuma shine ake yi.
Masu sharhi da al'amuran yau da kullum dai irin su Malam Zayyanu Muhammad Birnin Kebbi na ganin cewa idan gwamnati na ci gaba da fitowa da irin waɗannan ayyuka, tabbas tattalin arziki zai bunƙasa, matasa kuma su samu aikin yi.
Amma ala kulli halin, inda kaga ana manyan ayyuka, to wasu abubuwa ne wayanda suke zuwa ga al'umma wanda suke kawo ci gaba. Kowane wuri da kaga ya samu ci gaba, manya-manyan ayyuka suke kawo ci gaba, domin za a samu ayyukan yi ga matasa wayanda ba su da aikin yi, sannan kuma ƙasa za ta buɗa, sannan kasuwanci zai zo daga cikin ƙasa har ƙasashen waje, domin musamman muna makotaka da gwamnatin Nijar, wadda bai wuce kilomita 14 zuwa 15 ba tsakaninmu da su, wanda kuma suna muna cuɗanya na harkan kasuwanci tsakaninmu da su.
Kamfanin Habib Nigeria Limited dai da aka baiwa wannan aikin ya bayar da tabbacin cewa zai kammala wannan aikin a cikin watanni 18. Daga birnin Kebbi, Abdulrahman Abdulrahman, labarun Equity TV.
Al'ummar unguwar Malala Quarters cikin garin birnin Kebbi sun jaddada ƙorafinsu akan halin ɗarɗar da unguwar ke shiga, musamman a lokacin damina, sakamakon zaizayar ƙasa da ke haddasa ambaliyar da ke barazana ga rayuka da ma dukiyoyinsu. Jaddada wannan kiran ya biyo bayan samun canjin gwamnati a ƙarƙashin sabon gwamna Dr. Nasir Idris, wanda suke kyautata zaton cewa zai dubi unguwar da idon rahama. Fatima Abubakar Isgogo ta zanta da al'ummar a yau, inda ta haɗa wannan rahoton.
Mutanen unguwar, waɗanda galibinsu masu ƙaramin ƙarfi ne, sun koka game da mawuyacin halin da suke ciki a unguwar tasu. Mazauna wannan unguwar sun ce sukan shiga halin ɗimauta da kuma damuwa a duk lokacin da suka ga hadari. Ga wasu daga cikin mazauna unguwar da muka zanta da su.
Sunana Abdulrahman. Gaskiya wanga gebe shine kalubalen da muka fuskanta ga shi. Saboda geben gada kun gani shina muna barazana da yawa, saboda yanzu ga da an fara ruwan sama, in dai damana ta fara, gaskiya da mu da iyayenmu da yannanmu da kannanmu babu mai kwana, saboda koyo shi hadari ya taso cikin tashi hankali muke.
Muhammadu dan baba nake, amma nan dan baba mai bindiga an kai sani. To wallahi kan abin da kuka samu labari haka shike. Don game da geben ya kai mana ko a'a. Wallahi tun da bakin gudan makabarta, duk wanda adda gida bakin gebe, wallahi hannu ya gaba shi ke hadari ya taso. Da na har bakin dam. Kun dai gani ga haina kun shigo ciki kun.
Al'ummar unguwar sun shaida mana cewa an sha yi musu gafararsa, amma kuma ba su ga ƙaho ba. Sai dai a yanzu suna sa rai da kuma kyautata zato ga wannan sabuwar gwamnati ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ta share musu hawayensu domin ganin ta inganta tare da kuma gyara musu wannan hanyar da take barazana ga rayuwarsu da kuma dukiyoyinsu.
Ƙoƙon mu da gwamnati game da neman alfarma a taimaka a yi muna wannan aiki. Har ila yau ba mu samu gwamnan da ya taimaka yi muna wannan aikin ba. To muna roƙon wannan gwamnati ta mai girma Ƙauran Gwandu, wanda muke tare da shi a kowane lokaci, muna roƙo kuma muna tunanin in Allah ya so ya yarda wanga lokaci zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya muna wannan aiki insha Allah.
Don haka muna fata gwamnati don Allah da Annabi da taimaka mana ta shahe mana hawaye ta gyara mana shi.
Fatima Abubakar Isgogo, labarun Equity.
Ga alama 'yan Najeriya sun soma ƙagara akan halin kuncin rayuwa da ke ta'azzara ba tare da hango wata alamar sauƙi nan kusa ba. Ganin cewa alƙawuran mahukunta har wa yau bai wuce harshensu ba. Rahotanni na nuna cewa farashin kayan abinci a kusan kowace safiya sai ƙara hauhawa yake yi. Amma zargi na ƙara yawaita cewa mahukunta, musamman masu riƙe da mukaman siyasa, ba su da wata damuwar ganin cewa suna da tanadin albashi mai tsoka da ke iya biya musu dukan bukatunsu. Wakilin gidan talabijin na Equity, Umar Afanda, ya yi nazari na musamman akan wannan matsalar.
Dukkan 'yar manuniya dai ta nuna cewa an fa kai talaka makura, ganin cewa nema ko samun kuɗin domin cin abinci ma kawai ya buwaya. Darajar kuɗin Najeriya kuma ta kare, kazalika samun aiki domin neman na zufa shi ma ya faskara saboda tsadar rayuwa da ta kashe dukkan wani aikin neman na tuwo. A halin yanzu dai tsadar rayuwa tuni ta wuce albashin ma'aikaci, inda hakan ya jefa su cikin halin wayoni yasu domin ƙarancin kuɗaɗen cin abinci ko ciyar da iyalansu saboda tsananin tsadar abinci da ta wuce ƙarfin albashinsu. Yanzu 'yan Najeriya da ke iya sayan abinci a kasuwa ba tare da wata damuwa ba, daga waɗanda kasuwancinsu suka riga suka kafu sai manyan ma'aikatan gwamnati ko masu riƙe da madafan iko. Magana ta gaskiya dai an fa kai talaka ƙarshe saboda zafafan kalamai da bayyana takaici akan yadda lamuran ƙasa ke tafiya a bakunan jama'a na nuna matuƙar ƙagara, musamman akan abin da ya shafi tsadar rayuwa, kashe-kashen 'yan Najeriya babu ƙyaƙyaftawa ta hanyar ta'addanci da kuma almubazaranci da rashin hukumta masu laifi akan dukiyar ƙasa. Alhaji Sambo tangaɗinka baya tudda furarka, wanda ke jawabi tamkar yayi hawaye akan halin da ƙasar da jama'ar ƙasar suka shiga, ya ce an kai talaka makura.
Ai tsadar rayuwa bari ko maganar ta. Mutane sun shiga cikin wani hali. Gwamnati ita addalahi. Wallahi gwamnati ta cuce mu, don muna arewa mu mun ka zaɓi gwamnati ba kudanci ba. To amma kuma mu an kasa cikin wani mummunan yanayi. Saboda haka shi ya hau da jawabi ne na farko babu abin da ya fara yi in ba shi cire subsidy ba, kamar ya tora takaicin mutane. Me amfanin wanga abu? Saboda haka don Allah subsidy nan shi mai shi wanda shi mu mun yi buƙata haka nan. Waɗannan da aka ce 'yan tsirarru suna cin abin nan, a bar su ci abin su, mu lulluwanta. Cikin kasuwa kake, ina masu sayan? In ana sayan kaya ina tsayawa in ba da in yi dumi. In ana sayan kaya ka ko ga wurin shigowa wurin ga lulluɓe ake da shi, amma yanzu diba ka gani, ka diba layin kasuwa kowa babu.
Haka ma a gefen sufuri, Muhammad Usman Tunga da Jibril Abubakar sun ce lamarin ya taɓarɓare har ciyar da gidajensu ya soma wuya saboda rashin fasinja a tashoshin mota.
Idan na ga na riga ko kuma wani ya riga, na tabbatar da na gamsu ga amma irin wasu maganganu da aka ɗora cewa za a yi kaza, za a yi kaza, gaskiya mu dai muna son gwamnati ta taimaka ta dubi abin da talakawa suke ciki, ta taimaka abin da ta ce tana hisuwa ta hisuwa.
Sai dai mu ce Allah ya sauka azabi ne, sai dai mu roki Allah sauƙi don tsadar rayuwa kawai da ake cikin ta, ai kadda Allah ya maimaita kurum, don ana cikin wuya, ana cikin wani halin haula ƙwaran gaske ba kaɗan ba. Kuma wanda yake cewa da ba yaro ba babba ba, duk wanda a ƙasar ga a halin yanzu gaskiya yana cikin halin haula, yana cikin halin tsadar rayuwa ƙwaran gaske kuma, saboda abincin da bai masa yawa yanzu ga, sannan kuɗin sun yi wuya samu, sannan mu direbobi muke, muna da motoci, an ɗebe mana subsidy ɗin da aka ce da sauransu, amma mu bai unhwani ba tsakanin da Allah, saboda mutanen da ke hawan mota sun bar hawan mota. Can baya nan zuwa Kamba yanzu naira 2,500 ake ɗauka. Can baya muna ɗauka naira 700, 800. In ziyara ta kama mutum yana iya hawan mota ya je kan bai je ziyarci yan uwa ne ko wani abu ya dawo. A halin yanzu ga in ba tahiya ta kama ma dole ba, kila mutuwa ce ko wani babban ɗaurin aure ko wani abu mai mahimmanci shi zai sa a taya.
Aliyu Muhammad ya ce 'yan keken napep ko 'yar bara kamar yadda wasu ke faɗa, an bar su kawai da yawon titi babu fasinja, har ma yunwa na batun halaka iyalansu.
Wallahi gaskiya a taƙaice muna cikin yanayi mai wuya, saboda fasinjojin da ma muka ɗauka mu ma muna samun 'yan canjin, kaga yanzu sun yi karanci sosai. Sannan kuma ga mu muna ta yawo saman titi, irin muna ta yawo sosai sosai, amma ba kamin ka ɗauki fasinja sai ka jima, ko kuma sai ka ɗan jima, ko kuma za ka ɗauki fasinjan ma sai ka je yana ƙoƙarin kai kana ƙoƙarin shi baka kila 500, amma shi shina ƙoƙarin kai ka bashi ya baka 300, shi shina ƙoƙarin ya baka 300. Kaga muna cikin mawuyacin hali sosai. Muna so don Allah in dai son samu na, don Allah a rage mun ga mai, a rage muna wanga tsadan mun da akwai. Wallahi shi ɗaya na kawo muna cikin wanga matsala babba.
Matsalolin talakan Najeriya dai na buƙatar dubawa cikin gaggawa, ganin cewa matasa na kammala karatu babu ayyukan yi, uwaye na kasa ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu a makarantu, zuwa gonaki kuma a wasu wurare ya zama tamkar izgili, inda kuma matsakaitan 'yan Najeriya tuni suka jingina ababen hawansu saboda tsananin talauci da tsadar rayuwa. Umar Afanda Muhammad, labaran Equity TV.
Dakarun Operation Haɗin Kai da ke jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya sun samu nasarar ceto wata 'yar makarantar Chibok mai suna Mary Nkeki bayan shekaru 9 da sace ta.
Rahoton ya nuna cewa ɗalibar da aka ceto na daga cikin 'yan matan Chibok guda 276 da mayaƙan Boko Haram suka sace a ranar 14 ga watan Afrilun shekara ta 2014 a garin Chibok. Bayanin hakan ya fito daga bakin kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai, Manjo Janar Gold Chibuisi, yayin da yake miƙa ɗalibar mai suna Mary Nkeki ga Zuwaira Gambo, kwamishiniyar kula da harkokin mata ta jihar Borno, a barikin Mai Malari da ke birnin Maiduguri. A cewarsa, an karɓo Mary mai shekaru 27 a halin yanzu a ranar 14 ga watan Agustan nan da muke ciki daga hannun bataliya ta 81 ta sojojin Najeriya da ke garin Dikwa mai iyaka da ƙasar Kamaru. Rahotanni daga ƙasashen ƙetare na nuna cewa harin ƙasar Ukraine ya lalata jirgin yaƙin ƙasar Rasha. Jirgin Ukraine mara matuki ya dira kan jirgin Rasha mai ɗauke da bam mai cin dogon zango tare da lalata shi kai tsaye. Sadiya Bello Sidi na ɗauke da cikon rahoton.
Ƙasar Moscow dai ta ce wani makami ne aka harbo wa jirgin wanda kuma ya lalata shi baki ɗaya. Amma Ukraine bata ce komai akan wannan lamarin ba. Jirgin ƙirar Tu-22 mai mugun gudu kuma da shi ne Rasha ke yawan amfani wajen kai hare-hare a birnin Ukraine. Harin wanda ya yi sanadiyyar lalacewar jirgin sama guda, babu kuma wanda ya raunata ko ɗaya. Sai dai ga alama lalacewar jirgin guda ba zai haifar da wani gagarumin koma baya ga jirgin na Moscow. Kana wani mataki ne da ke nuna birnin Kyiv na ƙara samun ƙarfin kai hari a yankunan Rasha. Ƙarshen rahoton kenan, Sadiya Bello Sidi, Equity TV.
To jama'a, nan muka kawo ƙarshen labarunmu na daren yau. Kafin na yi sallama da ku, ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa Najeriya ta samu nasarar shiga sahun ƙasashe 10 masu ƙarfin masana'antu a nahiyar Afirka. Haka kuma kun ji cewa 'yan Najeriya sun soma ƙagara game da halin kuncin rayuwa da ke ta'azzara ba tare da hango wata alamar sauƙi nan kusa ba, ganin cewa alƙawalan da mahukunta suke yi har wa yau bai wuce harshen su ba. Da ƙarshe kun ji cewa rahotanni daga ƙasashen ƙetare na nuna cewa harin ƙasar Ukraine ya lalata jirgin yaƙin Rasha. A madadin ni kaina da duk waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa wannan labarin sun isa zuwa gare ku cikin nasara, nake muku fatan alkhairi.